Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ɗauki ga fursunoni da ke tsare a wasu daga cikin gidajen gyara hali a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da gudunmawar abinci da kayayyakin more rayuwa ga fursunoni a jihar. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya ba da gudunmawar kayayyaki ne ga fursunoni da ke manyan cibiyoyin gyara hali guda uku a jihar. Tashar Channel TV ta cibiyoyin da suka amfana da wannan tallafi sun haɗa da Kurmawa da Janguza da kuma cibiyar gyara hali ta Goron Dutse. Yayin da ake gabatar da tallafin a hukumance a Kurmawa, Gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda kwamishinan harkokin jin kai da rage talauci Honorable Adamu Aliyu Kibiya ya wakilta, ya ce an ba da tallafin ne domin kyautata rayuwa da walwalan fursunoni. Wannan tallafi na cikin ƙoƙarin da gwamnatin mu ke yi domin tallafawa rayuwar fursunoni da kuma taimaka musu wajen sake tsayuwa a kafafunsu. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi amanna da bawa kowane ɗan ƙasa har da waɗanda aka tsare damar gyara rayuwarsu, in ji Honorable Adamu Aliyu Kibiya. Tallafin ya ƙunshi shanu biyar, buhun 300 na shinkafa, kilogram 25 da katifa 4,000, matashin kai 4,000, bargo 4,300, ruwan leda 1,500, katin na lemun sha 750, jarka 60 na man girki. Sauran kayayyakin sun haɗa da katon 25 na magi, katon 90 na biskit da alewa, katon uku na madarar jarirai, katon 20 na sabulun wanka da katon 15 na kayan tsaftar mata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma sanar da shirin biyan basussukan fursunoni da ke tsare saboda basussukan kanana. An kafa kwamiti da zai tattara sunayen fursunoni da ke da bashi da bai wuce naira miliyan 1 ba. Gwamnati za ta biya waɗannan basussuka a wani ɓangare na shirin maido da su cikin al'umma, in ji Honorable Adamu Kibiya. A nasa jawabin, shugaban gidan gyara hali na Kurmawa DCCS Ibrahim Rambo ya yaba da irin tallafi ga gwamnati da ke ci gaba da bayarwa. Mun gode ƙwarai da wannan babbar gudumawa, za mu tabbatar da an yi amfani da ita yadda ta ce cikin gaskiya da adalci. Haka zalika, a wani rahoto kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba da umarnin ɗaukar masu tsaron makarantu. Gwamnan ya ba da umarnin ɗaukar masu tsaron makarantu ne har mutum 17,600, inda za a kai 400 kowane karamar hukuma domin samar da tsaro a makarantu. Ma'aikatan za a ba su horo da ya dace kafin a tura su makarantu da za su yi aiki ta hanyar yin haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.